Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na 52. A falon Papa ya samu Momi da Fafan. Bayan ya gaishe su suka buƙaci bayanin dawowarsa babu Yohan. Tsabi ya kwashe komai ya faɗa masa har da ƙarawa da ƙarya. A take kuwa ransa ya ƙara ƙololuwar tashi. Papa ya miƙe a fusace yana faɗin lalle yarinyar nan. Dama ubanta ya turo ta gidan nan ne bisa wani dalili. Dalin ba na mukullan sashen John. Dole na bincika ɗakin yarinyar nan yau. Da sauri Madan Ciwo ma ta shiga ɗakinsa ta kwaso masa spare mukullan gidan, ta kawo masa. Amsa ya nufi sashen Yohan, ita da Solomon biye da shi. Kai tsaye ɗakin Nu'aima suka shiga. Ɗakin ya yi ‘yar ƙura, don ma Yohan ya tattare duk wani abu da ya san ƙurar za ta yi masa illa. Buɗe-buɗe suka shiga yi lungu da saƙo na ɗakin, har cikin wardrobe ɗin kayanta don tsabar rashin mutunci. Duk abin da idonsu ya gani bai musu ba, sai sun masa filla-filla. A haka Madan Ciwo ma ta dinga tuɗo kayan Nu'aima ƙasa, har hoton nan da ta ɗauko a ɗakin Papa ya faɗo. Dukawa ta ta ɗauko farar envelope ɗin da yake ciki, ta ɗaga bakin za ta buɗe kira ya shigo wayarta. Gajeren tsaki ta ta ɗora hoton akan fallon wardrobe ɗin, ta zaro wayarta daga cikin aljihu. Ganin Madan Rebecca ne sa ta ɗan juya ta dubi Papa. Sai ta yi saurin barin gaban wardrobe ɗin ta fice falo don ta amsa kiran. Faɗuwa hoton ya a ƙasa kasancewar bata ajiye shi da kyau ba. Hakan ya daidai da isowar Solomon wajen. Ta ake hoton ya da ƙafarsa ya matsa jikin wardrobe ɗin. Ya ci gaba da tuɗo kayan nata ƙasa, yana ta bincike dalla-dalla, kamar yadda ya ga Madan Ciwo ma tana yi. Tsaf suka gama ya matsa ɗakin ba su samu komai ba. Kayan sakawarta ne kawai sai turarurruka da kuma littattafanta na addini da na boko. Shiru suka yi, kowa ransa cike da jin zafin rashin samun komai. Papa ne fara jin tsaki ya fice. Solomon ya take masa baya yana bin ɗakin da harara. Madan Ciwo ma suka bari a ƙarshe. Tana ta duba-duban inda za ta ga wannan farin envelope ɗin, amma ta neme shi ta rasa. Ta ɗan juya za ta ma Solomon tambayar ko ya gan shi, sai ta ture shi da ƙafarta ba tare da ta sani ba. Kasancewar akwai santsin tiles ga kuma na envelope ɗin, ya saka ya tafi su sai ƙarƙashin gado. Ta ji ƙarar wucewar abu, hakan ya sa ta hau waige-waige, sai dai kuma bata ga komai ba. Tana niyyar fita ta hango wata farar takarda a ƙasa mai kama da envelope ɗin nan. Ɗauka ta yi ta buɗe, sai ta ga zane ne Aima ta yi a ciki na teddy bear. Cike da takaici ta yi wurgi da takardar, tare da shurar kayan Aima da suka watso ƙasa ta yi ficewarta. Cike da jin zafi suka wuna a wannan ranar. Ga Yohan ya ƙi ɗaga kiran kowa a gidan. Hatta da su Uncle Mike da Papa ya sa su kira masa Yohan ɗin a bisa wayansa. Sai dai basu san Yohan na lura da komai ba. Ya kuma yi shiri tsaf akan ƙin amsa wayar kowa, tunda ya san dai ba zai wuce zancen Solomon ba. Shi kuma ya riga da ya gama yanke hukunci, da yana buƙatar farin cikin matarsa da mallakar zuciyarta yadda ya kamata. Hakan kuma ba zai tabbata ba har sai ya faranta mata kamar yadda iyayenta su ma suka faranta masa a rayuwa. Sannan shi kansa a yanzu ya ga kasancewar Solomon ɗin tare da shi a ko'ina babu wani tsari ai, ko don kiyaye martaba da mutuncin iyalinsa, don yana da kishi gaskiya. Kiran Umar kawai ya riƙa ɗagawa a wannan yinin. Gefe ɗaya kuma yana manne da matarsa sarkin taɓara suna ta shan sharafin soyayya. Don duk hanyar da ya san za ta ji daɗi ita yake bi da kulawa a gare ta. Da gaske kuwa aikinsa yana kyau ga jikar ɗan Jibiya. Don sosai karatun nasa ke tasiri akan Nu'aima yadda ya kamata. Ta san ta so ya Ebi kamar za ta mutu. Amma lallai da gaske soyayyar ƙuruciya ce ta yi ɗawainiya da zuciyarta a wancan karan, da kuma darajar jininsu da ya kasance guda. Sai a yanzu ne take bambance menene ma soyayyar ga mahaɗin rayuwarta. A hankali ta fara sabawa da yanayin ƙasar US ɗin, ƙasar 'yan gatan duniya, masu yin yadda suka ga dama a cikinta babu ƙasar da ta isa ta nuna musu yatsa. Hatta UK ɗin ma da ta rene su a yanzu shakkar su take, saboda hatsibibanci da tsaurin ido irin na ƙasar ta Amurka. Kwanansu biyu da zuwa Yohan ya fara aikin da ya kawo shi. Hakan ya ɗan sa ta koma yini ita kaɗai a gidan. A rana ta huɗu ma sai kusan gabanin asuba sannan ya dawo gidan. Nu'aima ba ta da tsoro tun fil azal, sai na duhu da allura kawai. Hakan ya sa Yohan bai taɓa ganin damuwa a fuskarta na barinta a gida ita kaɗai ba, duk da shi duk inda yake tana nan manne a ransa da zuciyarsa. Kaɗaicin da yake tunanin tana ciki ne ya saka shi ya kai ta aka yi mata rijistar sabon layinta, ya ɗora mata akan waya, tare da saita mata duk wata folda na yanar gizo, ta koma harkokinta da 'yan uwanta da abokan arziki. Ta ko ji daɗin hakan, Don har ya fahimta akan fuskarta bayan runguma da sumbata da ya sha da godiya. Samar da SIM card a wayar Nu'aima ya ƙara nutsar da ita, don kullum da Hajji a cikin mata nasiha suke da ɗora ta akan abin da ya dace. Har ma Baba Malam da Anana da Addaba a barsa a baya ba, haka ma Anta Hajara, wata shakuwa ce ta ƙara shiga tsakaninsu da Nu'aima. Tana kuma koya mata dabarunsu na 'yan zamani akan gidajen aure, don ta san wauta ƙanwata su. Alhamdulillah, aikinsu ko yana kyau, don huɗu ba ta sana ma Nu'aima tasiri sosai, har shi kan shi Yohan ɗin na fahimtar hakan. Dan ranar da suka cika sati guda da zuwa US, da kanta ta same shi da zancen ya kai ta tayo musu shopping don ta riƙa musu abinci. Ita ta gaji da jagwalgwalan turawan nan gaskiya. Kallon ta da kula yana aje wayarsa da yake dannawa. Yaushe kika iya girki? Ya mata tambayar da iya gaskiyarsa, don shi dai har ga Allah bai taɓa sanin ta iya ba. Ya dai fahimci a fannin gyaran gida yarinyar gwarzuwa ce, don yadda gidan ne yake shan gyara a wajenta yana saka shi farin ciki matuƙa, saboda a rayuwa yana son tsafta. Cike da kwaɓe fuska take dubansa daga kwancen da take a tsakiyar falon akan kafet. Amma wallahi ka rage min daraja. Girkin ne kake tambaya yaushe na iya yi? To kira ko abba na ka ji. To Allah har abba ina ma girki, dan na fi umma da ta koya min iyawa. Dan ni a yanzu idan na so sai in haɗa maka idea ɗin kalar girkin da zai sa ka manta kunnenka a cikin plate. Da kyar ya iya danne dariya sai ya murmusa kawai. Saukowa ya daga kujerar da yake zaune ya zauna a gefenta, ya jingina jikinsa da kujerar tare da ɗan karkatawa. Hakan ya sa ta dawo kamar a jikinsa take, dan ya miƙe hannunsa ne ta bayanta a jikin kujerar. Sannan ya tankwashe ƙafarsa ɗaya, ɗayar ko a ajiye, ya ɗora ɗaya hannunsa a kan gwiwar ƙafar. Sweet girl, dan Allah da gaske kin iya girki? Wayarta ta ɗauka ba tare da ta bashi amsa ba, ta shiga ma'ajiyar hotunanta. A take ta kwakulo masa pictures ɗin abincin da ta yi lokacin da ya yi tafiyan nan. Babu musu kuwa ya amsa yana kallo ɗaya bayan ɗaya a tsanake. Har ga Allah ya ji abincin ya burge shi, har ma ya ji kwaɗayin abincin Naija. Amma kuma dai bai gazgata ita ɗin ce ta yi ba. Da haka ya manna ta da jikinsa tare da sakalo hannunta a saman cikinta. Ya shaƙi ƙamshinta ta jikin dokin wuyanta. To mu je mu shopping kenan. Dan ni dai sai an yi a gabana zan yadda. Kuma ni ne zan zaɓi abin da za a dafa. Kin yadda? Idan kin yi daidai, kina da kyauta ta musamman. Idan kika kuskure kuma, akwai hukunci na musamman. Cike daga tsansanin ta iya ɗin, ta jiyo da kanta ta ɗora hannunta a saman fuskarsa, ta shafi sajensa, da wani salo ta ce, na yarda da wannan game ɗin Mr. Man. Hannu ya sa shi ma ya tallafo fuskarta tare da ɗora leɓensa akan nata ya ɗan tsotsa. Jin zai zirma ya sa Aima ta galla masa mintsini mai zafi a cinya. Sakinta yana sosa wajen da ɓata fuska kamar zai kuka. Ita kuma ta miƙe da sauri tana dariyar shaƙiyanci da faɗin, maganin mai kwaɗayin bakin mutane kenan. Ta ƙare magana da shigewa bedroom ɗinsa tana dariya. Murya ya ɗan ɗaga yadda za ta jiyo shi da kyau. Siligal, Allah kin ci bashi. Na san ta inda zan fanshe muguntanan da kika ƙware a kai ai. Dariya Aima da ke jiyo shi daga ɗaki tai, tana zira wani skirt pink a jikinta, irin mai bajewa gaba ɗaya ɗin nan. T-shirt yellow sosai, mai tambarin heart a gaba, ta saka a saman skirt ɗin. Sannan ta gyara fakin ɗin gashinta ta ɗaure shi a tsakiya, tare da naɗa baƙin gyale mai ɗan girma, sannan ta ɗora pink ɗin jacket mai kyau a sama. Sosai ta yi kyau, musamman yanzu da take ƙara wani uban haske, jikinta na bajewa da kyau, ƙibarta na dawowa. Ga ƙirji ya sake cika masha Allah. Ta ɗan saka hoda da pink ɗin lipstick kaɗan, tana saka turare daidai misali ya shigo ɗakin. Tsayawa ya kawai yana kallonta don ta masa masifar kyau. Ya ɗan limshe idanu ya buɗe a kanta, ya saki ajiyar zuciya. A ransa ko yana ayyana sirrin da ke cikin auren ƙaramar yarinya mai yawan gaske. A fili kan bai ce komai ba, sai ida shigowa da ya shi ma ya ɗauki riga ya saka a saman singlet ɗinsa, sannan ya ɗora jaket baƙa shi ma, wadda ta sake fiddo masa sirrin kyau na angwanci da ke ɗawainiya da shi. Gaban miran da Emma ke ƙoƙarin sakala side bag ta wuyanta, tana daidaita ta a gefen cikinta ya ƙaraso. Hannu ya ɗan buɗe mata ba tare da ya magana ba. Sanin abin da yake nufi ya saka ta ɗaukar gwangwanin turaren ba tare da ta ce komai ba ita ma, ta shiga fesa masa. Sannan ta ɗauki kum ta je ta taje masa sumansa da ta sake cika kansa sosai saboda ƙaunarta da yake yi. Sai dai kuma yanzu askin arziki ne akan nasa, ba irin na da ba. Sajan ma gyara masa shi tai tana magana cike da tsegumi. Ni fa kar ya zama ma ina ma kaina ramin mugunta ne ma. In gama gyara ka wasu tambaɗaɗɗun suna can suna kalle min miji. Wallahi duk wanda ta kalla Allah ya isa na ban yafe ba.
Cike da neman magana ya ɗan waro idanu waje yana faɗin, "In fa sweet girl, matan US ɗin nan shegen ƙarfi ne da su, ba irin na Naija ba ne da kika gama rainawa. Kina karya musu ƙafafu da fasa musu baki. Su lakaɗa miki shegen duka za su yi babu ruwana." Sosai ta turɓune fuska tana zuba masa harara. "To na rantse kuwa zaka ja kafin mu dawo gidan nan a fara wucewa da mu police station ɗin garin nan. Saboda ɓalla 'ya'yan jama'a zan yi in zubar a banza. Dama ga su ba ƙwari ba, girman ƙanƙara da ice cream da biskit." Ransa fes da fahimtar soyayya da ke tattare da matarsa ya rungumo ta ta baya. Dan tana gama magana ta juya ta ajiye turaren da take fesa masa. A cikin kunnen ta ce, "I love you irin trillions ɗin nan, my cutie." Hannu ta sa za ta ture masa fuska don ta jawo cin zancen 'yan matan da ya mata. Har da Miracle da tuni ta mance da ita a babin rayuwarta. Tunda ita dai ta san ita ce ta ɓalla makashi da fasa mu baki. Da sauri ya riƙo hannunta yana dariya. "Na tuba, wasa nake. Ai wannan Zainabin har abadan abada. Insha Allah ita kaɗai ce da Dr. Yohan Goshbawa har ƙarshen numfashi. My angel, ke kaɗai ce uwar ‘ya'yana da yardar Ubangiji. Ke kaɗai ce sirrin Yohan in Allah ya yarda. Daga ke babu wata mace da ta isa sanin ko da sirrin murmushin Yohan ne, balle ma ta raɓan miki miji mai nurin nisa." Cike da jin daɗin kalamansa da suka sanyaya mata jiki, ta juyo a hankali ta jingina da mirror ɗin, shi kuma tana fuskantarsa. Ƙwallon da suka tara mata idanu suka ƙara ma idanun nata kyau. A hankali ta motsa leɓanta wajen faɗin, "Idan na ce kai na daban ne, ina nufin na daban har ƙasan zuciyata da bugun numfashi na, mai bu. Tabbas ba ni kaɗai ba ce haske a gare ka, kai ma haske ne a rayuwata. Dan ka ceto ni daga wahalhalun jarabawar rayuwa da ƙadara ta tilasta zamansa a tafin hannuna. I love you so very much, ya Yohan." Ta ƙare magana tana faɗa jikinsa ta rungume shi. Idanu ya limshe a hankali yana mai karɓarta da hannu biyu. Har ga Allah yana ma yarinyar nan soyayya da ƙauna mai tsanani, wanda ɓata lokaci ne wajen zama ya ta faɗa da fatar baki. Tana riƙe da wasu darajoji da martabobi da mace ta gari ce kawai ke iya samunsa a wajen ɗa namiji. "I love you more, more, more and more, Zainab." Ya faɗa shi ma cike da shauƙi da sarƙewa harshe a cikin kunnenta. A tare suka sauke ajiyar zuciya, sannan ta ɗago daga jikinsa. Sumbatar leɓenta yana lumshe idanu da sake buɗewa a kanta. Kafin ya juya ta suka kalli mirror ɗin ya musu hoto. Sosai kuwa suka yi kyau, kamar kasa ce suka gudu don tsabar dacewa da suka yi da juna. Daga haka ya ja hannunta suka fice daga gidan gaba ɗaya. Cab suka samu zuwa wani haɗaɗɗen shopping mall da America ma ke ji da shi, don ya san za su samu duk abin da za su iya buƙata a can. Aiko sosai wajen ya burge Nu'aima. Babu kunya balle damuwa ta tare da ita, ta shiga kashe kwarkwata idanunta tana jinjina daɗin duniya da Turawan nan ke yi, tare da ɗimbin jin tausayin Africans da wahalar yunwa da kashe-kashe ta gama jikatawa da fidda mu hayyacin mu baki ɗaya. Yana riƙe da hannunta suka duba duk abin da za su iya buƙata. Kasancewar kowa harka gabansa yake, babu ruwan wani da wani, sai suke komai kansu tsaye. Bayan sun kammala shopping ɗin suka fito wajen mall ɗin kafin a gama musu packaging ɗin kayansu su sha kofi. Sosai yanzu Na'ima take bala'in son kofi. Ta rasa dalilin hakan. Dan da can har haushin Yohan take ji da ya ɗauki amanar kansa ya ba mu kofi ɗin. Amma tun da suka dira a US ta koma kamar mayya akan kofi. Shi dai Yohan yakan yi dariya ne idan ya ga yadda take banka ma cikinta kofi ɗin. Cike da shaƙiyanci yake faɗin, "Bugun daga kai sai mai tsaron gida kenan." Duk yadda Aima ta so ta fassara kalmar tasa ta kasa. Da ta gama wahala kawai take bawa kanta sai ta daina damuwa da sanin. Da ya faɗa sai dai kawai ta zuba masa harara ta ci gaba da hidimarta. Sun sha kofi suna ‘yan hirarsu cike da farin ciki, don kayansu tuni an tura musu gidansu. Kusan zaman awa guda suka yi a wajen sannan suka miƙe. Gaba suka yi wani shagon sai da tsuntsaye da ke tsallaken mall ɗin. Aima ta zaɓi wasu kyawawan tsuntsaye mata da miji da ke cikin keji. Yohana ya biya yana tausaya ma 'yan kuɗaɗensa da Nu'aiman ke maɗibar karan mahaukaciya. Za ta ƙara nuna wasu ya saurin riƙo hannunta yana magana da 'yar Hausa da ya fara iyawa a wajenta. "Hey madam, ki taimaka mana kar ki ƙara min da kuɗi a nan. Ba ki ga mun yi shopping ba? Kalli wallet ɗita fa." Ya yi magana yana nuna mata cikin wallet ɗinsa kamar zai yi kuka. Yar dariya ta yi ƙasa-ƙasa da cewa, Sarkin raki, na haƙura. Allah zai baka wasu masu albarka tunda ka faranta ma iyalin rai. Kai ma Allah ya faranta maka da kyakkyawan sakamako, mai bu." Murmushi ya cike da jin daɗi, dan duk wautarta ya shirye ta da iya lafazi mai daɗi a gare shi. Ko tsiwar ma take masa zaka samu babu wasu kalaman raini a ciki. Sambata leɓanta ya da kashe mata ido ɗaya, ya ce, "Allah ya miki albarka, my sweet girl." "Amin, my boo," ta amsa cike da jin daɗin addu'arsa.
Daga haka suka fito yana riƙe da kejin kyawawan tsuntsayen masu daddaɗan kuka. A ƙafa suke ɗan tafiya suna hira, kamar yadda Nu'aiman ta buƙata. Ya fahimci tana son ganin kanta inda bata sani ba. Shi yasa yake biye mata wajen ɗan fita da ita don ta yi farin ciki, ya kuma rage mata kewar ahalinta da ya rabota daga cikinsu ya kawo ta na ya ajiye. Sai da suka gaji da tafiya sannan ya tare masa abin hawa suka ƙarasa gida. A baranda gidan suka iske shopping ɗinsu. Da haka ya buɗe gidan suka riƙa kwasa suna shiga da shi har suka kammala. Sallar la'asar da ta riske su a hanya suka yi ƙoƙarin gabatarwa. Bayan sun idar, Aima ta fara wucewa kicin ɗin. Kayan da suka siyo ta fara buɗewa tana ajiye komai a inda ya dace da zamansa. Tana kammalawa kenan ta ɗauko tukunya za ta ɗaure, Yohan ya shigo. Waya manne a kunnensa yana magana. Idansa a kanta ya dafe kicin cabinet ɗin, ya ɗan yi tsalle ya haye samansa ya zauna. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanunta, don ta fahimci wayar tasa mai muhimmanci ce. Sai da ta gama wanke duk abin da za ta yi aikin da shi, sannan ta jawo rigar girki ta ɗaura. Daidai kuwa da kammala wayar Yohan. Sauka ya nufe ta da alamun gajiya a tattare da shi. "Wallahi duk kin gajiye da ni, sweet girl. Ina ta murna yau zan huta a gida ban je asibiti ba, amma sai da kika saka ni yawo." Hararsa ta ɗanyi tana riƙe ƙugu da duk hannayenta. Cike da rigima ta ce, "Wani aiki sai rago dai wallahi." "Oh, ni ne ma ragon?" Ya faɗa yana wani hangame baki. Gira ta ɗaga masa tana wani juya idanunta manya masha Allah. Ta ce, "Na gaske ma." Wata dariyar mugunta yana matsota. Da sauri ta manne jikin cabinet ɗin tana marairaice fuska. Kafin ta samu damar magana ya zo dab da ita. Matse ta yi a wajen ya hana ta koda guntun space. Yana wani ɗaga gira sama da ciskule fuska. Hannayensa a dafi gefe da gefenta. Ya kai fuskarsa gab da tata har suna shaƙa da busa ma juna numfashi. Ga idanunsa cikin juna, kowa kwarjini da sirrin ɗan uwansa na ratsa masa jiki da zuciya. Da wani irin karya harshe na ma'abota shauƙin soyayya ya ce, "Yarinya, ke ma kin san ni ba rago ba ne. Amma zan sake tabbatar miki kuwa a yau ɗin nan da izinin Allah. Sai wannan bakin rakin naki ya kai titi saboda neman agaji." Ya ƙare magana da ɗallan leɓanta da yatsunsa biyu. Da sauri ta dafe bakinta, hawaye yana cika mata idanu. Ta kai hannu kan damtsan hannunsa. Ya yi saurin kaucewa yana wata shaƙiyar dariya ƙasa-ƙasa don ya san muguntar da za ta masa. Kumbar baki ta yi fam, cike da haushi ta kama riga za ta kunce ya riƙe mata hannu. "Ai yarinya biki isa ba, kin riga da kin yarda da game ɗin nan, don haka girki dole ne." Baki ta turo masa tana kwaɓe fuska da faɗin, "Ni na fasa game ɗin, girkin ma sai dai kai." Ha ha, daga baya kenan Hajjaji Zainab, ‘yar farar Bakanuwa kyakkyawa. Ya yi magana da riƙo hannunta ya mai da ɗaurin riga yana mata wata dariya iya shege a gefen wuya. Saurin zame jikinta ta yi ta koma gefe tana faɗin, "Ai in ba yau akwai gobe in Allah ya kai mu. Ka ɗauka yau ɗin kai ne a sama ni a kwana. Sai dai kuma za ka dawo kwanan ne ni kuma in koma ciki." Ta ƙare magana da wani salo tana kashe masa ido ɗaya. Da gasken gaske saƙonta ya isa inda ta turo shi. Dan gaba ɗaya jijiyoyin Yohan suka saki. Dama kwana biyu na rakinta ya saka shi ya ɗan ɗaga mata ƙafa. Leɓensa ya cije da ƙarfi yana wani jan ajiyar zuciya ya ɗauke kansa. Ba tare da ya ce komai bai jawo wayarsa ya miƙa mata, yana mata wani kallo ƙasa-ƙasa. Amsar waya ta tura baki gaba tana ƙunƙuni. Ta kalli hoton abincin da kyau, sannan ta ɗan dube shi ta ɗauke kanta tana murmushi. Kujerar da ke gaban tebur ɗin tsakiyar kicin ɗin ya ja ya zauna. Ya wani miƙe ƙafafu da bajewa da kyau, irin fa shi ne boss ɗin nan. Nu'aima bata sake bi ta kansa ba ta fara ƙoƙarin ɗora girkin tana addu'a a ranta da fatan ta yi komai daidai yadda ya kamata. Ko ɗaure ya cokali bai taya ta batun da ta fara. Ya ma ɗauke kansa gaba ɗaya daga gare ta sai da nadannan waya yake hankalinsa kwance. Duk da kuwa a baɗini duk motsinta akan idonsa ne. Kasancewar ta kwana biyu bata yi girkin ba, yasa take yin komai cike da ɗoki. Kafin cikar awa ɗaya kuwa sai ga ƙamshi ya gama gauraye kicin ɗin gaba ɗaya har ma da falo. Shi kansa Yohan shaƙa yake cike da jin daɗi da kwaɗayin son cin abincin. Tsaf ta kammala komai, ta gyara kicin ɗin, ta ɗaure duk abin da ta ɓata, duk yana zaune yana ta kallonta. Abincin ta zuba a plate tare da ɗora kwalliya da ta ƙara ƙawata shi. Ta ɗauki cokali ta zo ta dire masa a gabansa, tana wani shan ƙamshi. Idanu ya tsira ma abincin da ke tashin ƙamshi mai sa yunwa, kafin ya ɗebo ya kalle ta. Ɗauke fuskarta ta gefe murmushi na son kubce mata. Sai kuma ta je ta tsiyayo masa apple and orange juice ɗin da ta haɗa a glass cup ta zo ta ajiye shi ma a gabansa, daidai yana gyara zamansa. Bai fahimci menene ba, amma dai ya ga sanda take markaɗa abu. Cokalin ya ɗauka ɗibi abincin kaɗai ya kai bakinsa tare da yin bismillah. Duk da daɗin da ya ratsa masa baki da kunne da ƙwaƙwalwa, Sai wani ya matsa fuska har ya haɗiye. Sake ɗiba ya ci, nan ma ya sake yatsa na fuska. Aima dai na kallon sa baki a ɗage, dan ta san wallahi ƙarya yake ce abincinta babu ɗanɗano. Cike da san danne dariyarsa na ganin yadda ta yi wa fuskar ta ya kai loma ta uku. A hankali ya limshe idanunsa da sauke wata sassanyar ajiyar zuciya, sai kuma ya mata alamar jinjina da kashe mata ido ɗaya, ya haɗa yatsunsa biyu, alamar komai ya yi zanzan. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta juya bayanta, idanunta na cika da ƙwallon farin ciki da jin daɗin ƙaunar um ɗinta mai tsanani. Dan ita ce ta maida ta tauraruwa wajen tsayawa a kanta tun tana ‘yar mitsitsiyarta. Dan ƙanƙanta ta bai sa um ta rangwanta mata game da aikin gida ba, duk da ko suna da mai aiki. Kamo hannunta da Yohana ya ɗora akan cinyarsa ne ya saka ta sauke ajiyar zuciya a karo na biyu. "Ke ta daban ce, cutie," ya faɗa a cikin kunnenta yana tura hannunsa a cikin rigarta. Idanunta ita ma ta limshe, ta kai hannunta ta shafo kwantaccen sajensa mai laushi wanda ke cin kuɗaɗe wajen gyaransa. Kiss ya bata a wuya tare da ɗagowa ya kamo fuskar ta ya manne bakin su waje guda. Bata hana shi ba, dan ya riga da ya koyar da ita wannan sirrin. Sai da ta ga wasan na neman canza salo ne ta ƙwace kanta da ƙyar tana masa dariya. Sai ko ya kwaɓe fuska kamar zai yi kuka, dan da gaskiya zirma da yawa. Plate ɗin abincin ta ɗauka ta ƙaro musu tare, ta ɗauko jus ɗin gaba ɗaya shi ma. Sai a lokacin ne Yohan ma ya ɗauki wanda ta fara kawo masa ya sha, yana sauke ajiya zuciya. Cikin ɗage gida ya ce, "Kin haɗa abubuwa da dama, Hausa girl." Murmushin jin daɗi ta yi, don har ranta tana jin daɗi da nishaɗi idan ya kira ta da Hausa girl. Tana son yarenta, tana alfahari da shi fiye da zaton mai tunani. Tana ji a ranta komai ta zama dole ne duniya ta san ita ɗin 'yar ƙabila Hausa ce gaba da baya. Sun ci abincin cike da farin ciki. Yana bata tana bashi har suka kammala. Da taimakonsa yanzu kam suka tattare wajen. Suka fice daga kicin ɗin yana faɗin ta zaɓi kyautarta. Abokan hira, wace irin kyauta kuka zaɓa ma Nu'aima? Kuna tunanin abin da ni da Yohan muke tunani? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.